Ta ce, miyo kula kar mu faɗa damuwa.
Ni dai gaskiya da ka bari. Ka san fa an ce zafin nema baya kawo samu.
To ai dole na ne in yi Aisha. Idan har ina so na mallake ki, ai ya zama wajibi in ƙara wa tattalin arziki na ƙarfi. Kuma wa ya gaya miki cewa zafin nema baya kawo samu?
Ni fa ban ƙi ba. Kawai dai wallahi ba na so kana wahalan min da kanka.
Ha? To ce miki aka yi da hannuna zan yi noma? Noma rani ce fa. Kuma yanzu komai a zamanance ake yin shi. Kuma inji ne zai min komai.
To shikenan. Allah Ubangiji ya taimaka, na san dukkan abin da kake yi kana yi ne saboda tanadin aurenmu.
Tabbas haka ne mai. Ya dai?
Abba na ne ya dawo.
Gami da tarin tarbiyya ko an mata kyauta ba ta Karɓa sai ta biya, sabida tausan mai santa ita kam aure ta yi niyya.
Na wuni. Lafiya.
Ya sunanka?
Muhammad Anas.
Ni ban san ka ba. Ko ban taɓa ganin ka ba. Amma ga ka a ƙofar gidana tare da ya. Ana tunanin kai ɓata. Sai kawai ka zo gun ƴata ka tsaya a ƙofar gida. Kai kaga haka yayi maka? Yasa lokaci da dama ga abin da addini ya faɗa sai ku je kuna yin wani abu daban. Ya kamata idan ka ga yarinya kana son ta, ka je ka nemi izini a wajen iyayenta. Idan iyayenta sun amince, an ce ka neme ta aka baka dama, sai ka zo ka ci gaba da neman ta. Amma haka kawai ka zo ka tsaya da yarinya jikin bango, yanzu bango ne zai baka ita? Da wace niyya ma ka zo gunta? Ko haka kawai ka zo a sha ruwan tsuntsaye ne?
Eh, da niyyar aure na.
To jikin bango ne zai baka yar ko bishiya? Yanzu idan kanwarka ne ko yarka aka yi maka haka, ya zaka ji? A ganin ka baka yi kuskure ba?
Tabbas na yi.
Me ya kamata ka yi? Abin da baka so a yi maka kar ka yi ma wani.
Ku nemi izini na iyaye matasa sannan kafin zance.
Gaskiya ne Abba, mun yi kuskure kuma muna godiya sosai da tunatarwa da kamun. Insha Allah kuma zan gyara.
Masha Allah.
Kuma ina tabbatar maka da cewar insha Allah ba zan sake zuwa ƙofar gidan nan ba sai na nemi izini. Insha Allah.
Masha Allah. Haka ya kamata.
Gode.
Duniya makaranta ce, miyo kula kar mu faɗa damuwa. In ka bi ta sannu ka tsira, akasin haka ka shiga ɗimuwa.